Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, a gurguje zan nuna ma 'yan uwa yanda idan ka yi adding card, kamar yanda na yi bidiyo a baya cewa ga yanda ake adding unverified card a Eversend, ko guda nawa ne, ko guda dubu nawa ne, zaka iya dora su insha Allah. So bayan ka gama adding card ɗinka, kana so ka yi running nasu, ya ake? Idan ka shigo cikin Eversend ɗinka, ka tafi wurin dala, yanda ake running din unverified kenan yanzu zan nuna insha Allah. Idan ka je kan USD, sai ka je wurin add money ɗin nan, icon na add money gashi nan muna gani, akwai exchange, akwai add money. Idan ka yi clicking icon na add money gashi, zaka je zaka hau kan credit debit card. Wannan credit debit card shi zaka hau. Idan ka hau kan credit debit card, so yana loading gashi nan kamar yadda muke gani yanzu ya buɗe mana wurin. Wannan ɗan error ne haka ya shigo saboda na yi clicking wani wuri. So yanzu gashi ya buɗe maka. So muka duba, za mu ga unverified card ɗin da na yi adding a wancan bidiyo ɗin da na yi mana, wanda sun kai har kusan guda 28, ko guda ɗaya ban yi running ba. To zaka je kan katin da zaka yi running. Yanda zaka gane katin da zaka yi running, in ka duba namban ƙarshe shine ya bambanta. Yanzu wanda zan yi running shine wannan mai, kamar yadda muke gani, mai 9843. Saboda haka sai ka hau kan shi. Idan ka hau kan shi kamar haka, gashi muna gani yanzu kamar haka, gashi ka hau kan shi. So zaka canza network ɗin kan wayanka, zaka janyo ka tafi wurin setting kamar yadda muke gani yanzu ga setting. Sai ka je wurin setting. Kafin ka fara komai, sai ka je wurin setting. In muka duba yanzu gashi na zo wurin setting, sai ka zo kan nan gurin network and internet ɗin nan, ga wannan na biyu, na biyun can. Okay, afuwan, na yi clicking wani na shiga na biyun nan dai kamar yadda muke gani, wannan na biyu, network and internet, sai ka yi clicking kan shi. Idan ka yi clicking kan network and internet na wayanka, kawai dai inda kake canza network na wayanka daga 3G ko 4G ka mai da shi 2G, dai yanda gashi na mobile network. So idan ka shiga kan mobile network kamar yadda muke gani yanzu, na yi clicking kan mobile network. So idan ya buɗe, sai ka yi selecting 2G, kamar yadda wayanka zuwa 2G. Kamar yadda muke gani, ga preferred network type na. So na mai da shi yanzu zuwa 2G. Idan ka mayar da shi zuwa 2G, ok, yanzu ya koma 2G, sai ka yi minimizing, sai ka yi minimizing. Idan ka yi minimizing, sai ka koma cikin Eversend naka. Za ka koma cikin Eversend naka. To idan ka shigo cikin Eversend, make sure ka bari network din 2G din ya hau. In muka duba yanzu wurin network, za mu ga gashi nan ya hau. To sai ka sa 19.4, tunda dama baka yi adding. In ka yi adding $1, 18.4 za ka sa. Idan a lokacin da kake adding card din ka yi adding $1, duk da kawai na ce a wancan bidiyo din ne mana bayanin ba sai ka yi adding ba, kawai idan ya kai ka wurin OTP sai kai canceling, sai ka dawo baya, sai kai adding wani. Na mana bayani. So yanzu anan in ka sa 19.4, muka duba za mu ga limit is USD 0. So kar ka damu, sai ka dawo, sai ka taho, sai kai back, ka yi back. Idan kai back kamar haka, sai ka ƙara taɓa card ɗin. Muka duba gashi nan na ƙarshe ne 9843, sai ka taɓa kan shi. Idan ka taɓa, kamar yadda muke gani yanzu, zamu ga wannan abin da aka saka ya ɗauke. Gashi nan yanzu ya sako mana continue. Kana dawowa, wani lokacin za ka ga sai ka ƙara yi. Idan ka ga bai sako maka wannan blue icon ɗin na continue ba, bai saka maka blue icon a nan continue ba, so zaka ƙara yin back ne. In ka ƙara yin back, sai ka ƙara dawowa, zaka ga ya saka maka. In dai ka ga nan gurin ya saka maka free USD din, wannan jan rubutun ya ɗauke, kaɗan jira shi kaɗan, zaka ga nan ya koma blue. Kun ga gashi ai unverified ne kuna gani. So kawai sai ka clicking continue ɗin nan. Kana yin clicking continue, sai ka saka CVV na card din. Kamar yanzu wannan 808 shine CVV ɗinmu. So kafin ka yi proceeding wurin OTP, ka koma wurin wannan network ɗin, sai ka yi minimizing, ka koma wurin network ɗin nan inda ka mai da shi 2G, ka mai da shi 4G, saboda OTP ba zai zo maka ba idan yana 2G. Amma yanzu idan muka mai da shi 4G, kamar yadda muke gani yanzu ya koma 4G, sai ka minimizing, ka koma cikin Eversend ɗinka, sai ka ci gaba da gudanar da transaction ɗinka, ka tura OTP. Kun ga yanzu network ɗin mu gashi nan ya hau 4G. So yanzu network ya hau 4G, kawai sai ka a nan wurin wani dot ya ɗan hau, zan cire shi, na cire shi 808. So kawai sai ka yi continue. Kamar yadda muke gani, kana yin clicking continue, zai loading, zai tafi ya kai ka wurin OTP. Kamar yadda muke gani yanzu yana loading ne, zai kai mu payment page inda za mu shigar da OTP. Gashi nan yana loading. Kun san network ɗinsu yanzu Eversend yana da ɗan nauyi saboda an musu yawa ne gaskiya, kuma suna ƙoƙari ma sosai, pressure ya musu yawa. Gashi nan yana loading. Daga loading ɗin nan, in ka ɗan jira, zai kai ka wannan wurin OTP ɗin insha Allah. Yanzu haka muna jiran shi, gashi nan yana loading, zai kai mu wurin da za mu shigar da OTP insha Allah. Gashi nan yanzu muka duba za mu ga idan alamun loading ɗin nan ya ɗan ɗauke, so zaka ɗan jira shi kaɗan, insha Allah zaka ga ya watso maka wurin payment page ɗin, wato inda zaka tura OTP zuwa layinka, sai ka shigar da OTP ɗin insha Allah. So yanzu muna jira mu gani, insha Allah zai kai mu wurin wannan OTP ɗin. So kamar yadda muke gani yanzu gashi ya watso mu wurin da za mu tura OTP, sai ka zo ka yi selecting.
Ka so ka yi selecting token kake amfani da shi ko OTP, kamar yadda yanzu na yi selecting option ɗin OTP. In ka yi selecting option ɗin OTP SMS, shikenan, sai ka ce continue. In kai continue, za a tura maka OTP, sai ka ɗauko wannan OTP ɗin, sai ka zo sai ka shigar. Idan ka ɗauko OTP ka zo ka shigar kamar yadda muke gani, shikenan, sai ka danna submit.